'Yan hannun daman Ganduje sun fara tona masa asiri. Baban Chinedu ya gamu da ibtila'i.
Idan mutanen Kano suka kalli wanda ya kawo shi Ganduje, wannan ce babbar matsalar Gawuna.
Shin mai isa har yau har gobe Nasiru Yusuf Gawuna bai ƙalubalanci abin da Alasan Ado Doguwa ba na abubuwan da suka faru a jihar Kano? Mai isa bai ƙalubalance shi ba?
To fa babbar magana. Wasu 'yan hannun daman Ganduje, ko kuma na ce wasu jigajigai 'yan gaban goshin Abdullahi Umar Ganduje, sun fara cire masa zani a kasuwa, inda suka fara masa tereren bankaɗa na irin abubuwan da ya yi a baya. Lallai zamani riga, in ji Malam Bahaushe. Lamari dai yanzu gaba ɗaya ya juya wa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wato dai duniya ta yi masa abin da Bahaushe yake cewa atishawar tsaki. A halin yanzu ma dai wasu masu faɗa aji, ko kuma na ce ƙusoshi a jam'iyyar APC ta Kano, waɗanda tun tsawon shekaru suke tare da gwamna Abdullahi Umar Ganduje, sun fara fitowa suna tona masa asiri ɗaya bayan ɗaya. Duk wanda ya san siyasar Kano kuma ya san gidan Ganduje, to tabbas zai san wane ne Bashir Jantile, domin ko Bashir Jantile ya daɗe yana tare da Ganduje kuma suna cikin jam'iyyar APC tare. To bayan dai zaɓen gwamnoni da aka yi a Kano wanda Abba Gida Gida ya lashe zaɓen, Bashir Jantile ya fito ya wasu zafafan maganganu akan mai gidansa wato Ganduje, dangane da badakalar da ta sa har Nasiru Gawuna ya faɗi zaɓe. Bashir Jantile ya ce babu wanda ya janyo wa Nasiru Gawuna wannan rashin nasara sai Ganduje, domin kuwa Gandujen ya lalata alakarsa da duk mutanen Kano, a cewar Bashir Jantile. Bashir Jantile ya ce duk wanda zai kalli Nasiru Gawuna a matsayinsa na Nasiru Gawuna to tabbas zai zaɓe shi, saboda Nasiru Gawuna mutumin kirki ne, amma duk wanda zai kalli Ganduje to wallahi ba zai zaɓi Gawuna ba. Bashir Jantile dai ya kora wannan jawabi ne cikin rashin tsoro a lokacin da Freedom Radio suke tattaunawa da shi. Kafin kuma mu ɗora a labarin, bari ku ji wannan magana daga bakin Bashir Jantile.
Idan mutanen Kano suka kalli wanda ya kawo shi Ganduje, wannan ce babbar matsalar Gawuna. Ganduje ya wa jama'ar Kano kan laifi, daga masarauta Ganduje sai da ya taɓa su, malamai Ganduje sai da ya taɓa su, ma'aikatan gwamnati Ganduje sai da ya taɓa su, 'yan kasuwa Ganduje sai da ya taɓa su, 'yan jam'iyyarsa na APC ba Ganduje sai da ya taɓa su. Idan mutanen Kano za su kalli Ganduje, to matsala ta gaskiya sai an tashi. Nasiru Gawuna yana da wannan babban matsala. Amma idan mutanen Kano za su kalli mutuncin Nasiru da girmansa da kyautawarsa, Nasiru zai iya kai labari.
To kamar dai da kuka ji, Bashir Jantile ya ce babbar matsalar Nasiru Gawuna ita ce Ganduje. To don haka tabbas Nasiru Gawuna yana cikin gagarumar matsala, tunda dai mai gidansa shine matsalarsa. Kuma wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Nasirin ya faɗi zaɓe. Sai dai kuma an sake samun wani jigo shi ma ya yi magana daga dai cikin jam'iyyar ta APC, wanda shi kuma yake cewa shi kan shiga wannan ba nagartacce ba ne, kafin ma a zo kan maganar mai gidansa wato Ganduje. Idan za ku iya tunawa, kafin zaɓe an zargi wani hamshaki a cikin jam'iyyar ta APC wato Alhassan Ado Doguwa da tayar da tarzoma har ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Wanda idan kun tuna a lokacin bayan jami'ai sun kama Alhassan Ado Doguwan an kuma kai shi gidan yari, sai kawai aka ga an ba da belinsa duk da gagarumin laifin da ake zarginsa da aikatawa, wato laifin kisan kai. Kisan kan ma ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. To shi dai wannan ɗan jam'iyyar APC wanda ya ce ga wannan ma ba mutumin kirki ba ne, ya yi magana ne akan wannan al'amari na Alhassan Ado Doguwa, ga kuma abin da yake cewa.
Na ƙalubalanci dukkanin 'yan jam'iyyar mu ta APC, har shi ɗan takarar gwamnan jam'iyyar APC Nasiru Gawuna, ina tura ƙalubale a tare da shi. Kwanan nan ɗan majalisa mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa, Alasan Ado Doguwa, kowa ya gani ya ji, kafofin yaɗa labaran kaf Najeriya sun nuna irin abin da IJE na tir na alawadarai. Shin mai isa har yau har gobe Nasiru Yusuf Gawuna bai ƙalubalanci abin da Alasan Ado Doguwa ba na abubuwan da suka faru a jihar Kano? Mai isa bai ƙalubalance shi ba? Mai isa 'yan jam'iyyar APC suka tafi suke so a ba su belin Alasan Ado Doguwa lokacin da 'yan sanda suka riƙe shi? Wa'annan mutanen kuma za ka zo ka ɗauki dama ka ƙara ba su.
To wannan kenan. A ɗaya labarin namu kuma, Baban Chinedu ya gamu da ibtila'i makamancin irin wanda ya faru da Dauda Kahutu Rarara. To tabbas dai bayan an yi zaɓe a jihar Kano, an kuma sanar da wanda ya nasara, wato Abba Gida Gida. Abubuwa da dama sun faru a Kano, wasu masu daɗi, wasu kuma marasa daɗi. A harkar Kannywood, duk wanda ya san Rarara to ya san shi ne tare da Baban Chinedu, domin ko kusan komai tare suke yi, duk inda maza su je tare suke zuwa. Kuma harkar siyasa ce ta sa suka ƙara zama tif da taya. Baban Chinedu shi ma ya fito ya faɗi irin asarorin da aka janyo masa a sanadin cin murnar zaɓe da aka yi a Kano, inda Baban Chinedu ya ce a lokaci ɗaya aka yi musu wannan aika-aika da shi da Rarara. Baban Chinedu ya bayyana duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe a cikin wata tattaunawa da DW Hausa suka yi da shi ta wayar tarho, inda ya ce an janyo masa asara ta maƙudan kuɗaɗe sama da naira miliyan 10. Sai dai Baban Chinedun a lokacin da yake wannan bayani ya ajiye waccan gurɓatacciyar Hausar tasa da yake yi a fim ko waƙa, inda ya magana sak yanda yake yi a matsayinsa na Bahaushe. Bari kuma ku ji muryar Baban Chinedun a taƙaice a lokacin da yake bada labarin abin da ya faru.
Da safen na kira ni, yara ki gaya mun cewar ga mutane na sun shigo, sun shiga wurin Rara, suna ɓaɓɓalla wunduna, ana kwashe kayan ciki. Ana cikin wannan ba a minti kaɗan ba sai suka ce ai sun shigo ɓangaren su, ga wasu nan sun ƙara sun shigo wajen su ma. Sai na ce to wannan duk da aka yi da barayi ne ko kuma masu amfani da suka ce a sun taho dai suna murnar zaɓe ne da aka suka shiga. Da suka shiga studio na ni na wahewa, sai suka caka ma wani ƙani na wani wuƙa, suka yi wasu rauni. Sun ma yara na rauni, suka kwashe kayan studiyon gaba ɗaya, sun kwashe na Rara gaba ɗaya kaf, sun kwashe na ofis ɗina gaba ɗaya kaf. To a ciki akwai wanda suke ɗan rirrifa fuskar su, ya ake ganin kamar wanda suka san gurin ne suke nuna ma yara. To a ƙasan inda studiyon namu yake, a ƙasa akwai inda cikin gida ne ni na kama ina ajiye kayana. Akwai kayan sound da ke ina jin a arewacin Najeriya ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa kayan sound in za a fita taruwa ka da stage inda na biki, da kuma akwai restaurant da nake buɗewa. To nan ne na ajiye wasu daga cikin mafi akasarin kayan da zan buɗe na restaurant ɗin. To aka shiga da su ciki, aka nuna masu, suka fasa, suka kwashe komai. Fridge kaɗai sun ɗauki sun kai guda wajen bakwai ko takwas. An kwashe man kaya was 10 point something million.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa, PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.